Allah ba mu nasara mun kama kusan mutane fiye da 100. To bayan kama su, a ka san abu ne wanda yake sai an yi bincike na kwakwaf. To ba mu san mu samu duk wani kuskure ko wani abin ga wannan ya sanya aka yi bincike na tantancewa, inda Allah ya ba mu nasara muka tantance ko muka samu sama da mutum 24, wanda yanzu haka yau mun je mun gurfanar da su a gaban kotu na magistrate court da take nan a Old NDA Junction a nan Kaduna, inda kuma kotu ta saurari wannan ƙara. Bayan ta saurara kuma ta daga wannan shari'a zuwa 21 ga watan 7 domin ta ba mu dama mu je mu kammala bincike, mu rubuce rubucen da za mu yi, kuma mu yi filing ɗin a case ɗin zuwa ga Ministry of Justice, domin suke da hurumi na gurfanar da case ɗin gabaki ɗaya.
To kamar zuwa yanzu, baya ga waɗanda kuka kama, akwai wasu daga cikin jami'anku, ganin cewa ana ta zargin cewa har da haɗin kan wasu jami'anku wannan abin ya faru?
Ba za mu taɓa rufe ƙofa na bincike ba, amma ni abin da kullum muke cewa, kunya ne suka ji. Su wa'annan mutanen garin nan, wallahi kunya ne suka ji, Allah ne kama su, kuma wasu daga cikinsu suke nema su rinka juya magana. Akwai bidiyoyi da manya-manyan abubuwa waɗanda suke na duk tun daga farkon abin nan kusa a ƙarshen shi. Haka suka fita a ɗaruruwansu.
To kamar
Wanda jami'anmu sun je, Allah ya ba mu nasara, muka yi amfani da barkonon tsohuwa aka ceto ta.
To wane hali shi DPO da iyalan da 'yan uwan ita wannan matar suka zarga yake ciki shi yanzu?
A'a, shi abin da ya sanya ka ga ba mu cika magana dangane da shi a mijin ba, shi kan shi cewa ya labari aka ba shi a bidiyon da ya yi. Amma bidiyon da ke yawo, kowa ya ga yadda al'umma suka shiga suka kwaci wannan mata da ƙarfi, kuma suka kashe ta, suka ƙona ta. Daga baya da suka zo suka buɗa suka tabbatar da cewa babu abin da ta yi, diyarsu ce, mijinta nan yake, su ma nan suke, to yanzu kuma sai suke karkato da abin.
Kenan kuna nufin daga ɓangaren ku bincike ya nuna shi wannan jami'in naku bai da laifi zuwa yanzu?
Babu ta inda ai hankali ma ba zai ɗauka ba. A ce jami'in ɗan sanda da ya kai musu kamun DPO ya ɗauki mutum ya ce wai ungota. Ai ba ai misali wadda ta magana ba ita kaɗai take cikin premises ɗin na police ba. Akwai mutane da yawa. Ɗaya daga ciki haɗa malamin makarantar yana ciki, wanda aka ɗauki mashin ɗin shi. Duk da yana cewa ɗaliba ta ce, ku tsaya, ku tsaya, suka ce shi munafiki ne, suka buge shi, suka ɗauki mashin ɗin shi, suka ɗaura, suka ƙona ta da shi. Ai yana ciki. Akwai sauran mutane da yawa irin su mai gari da sauransu wanda duk suna a wurin manya-manyan garin.
PPRO, wannan al'amarin ya tayar da hankalin mutane da dama a Najeriya da ma kuma wajenta. Shin tunda ka ce kun yi kame, wani tabbaci haka kake ga al'umma za ka iya ba su ko kuma mutane su yarda da ku cewa za a yi adalci akan wannan al'amari?
Tashin farko ma dai a dubi lambar da muka kama. A tabbatar da cewa binciken nan muke yi, guda nawa muka kai kotu. Guda 24, wanda duk bayanansu ya tabbatar mana da sa hannunsu a wannan. So sauran ma ba ƙyale su muka yi ba, muna bincike kansu. Kuma kame ba mu tsaya ba, wallahi za mu ci gaba da kame, kuma ko mutum ya ruga ko ya bar garin, za mu yi yunkurin in Allah ya yarda za mu sai da za mu yi mu kama shi, domin in muka bar irin wannan abin yana ci gaba, so mutane za su rinka fakewa suna kawo wasu abubuwa.
Alal ga misali, idan aka samu jami'an ku da laifi, shin za ku gabatar da su su ma a gaban shari'a?
Su ma ba za mu basu ba. Ballantana ma a kusan a yanzu abin da duk abin da ya faru a gaban jama'a haka yi.